Kina ta faman dai latsa-latsan wayanki da kika saba ne.
Tala Umma ita ke ɗebe min kewa, in na zauna na yi shiru shi sai ɗauko ita da na kan tunani ya mun yawa.
Dama mahaifinki ne bani sako ya ce in zo in faɗa miki. Sai ki ƙoƙari ki shirya, za ki koma ɗakin ki.
Wata soyayya na abuka mata ta ki agaza mu, rabuwa da ke bai zan iya ba, dan Allah ki taimaka mu.
Wata soyayya na afka, dan Allah ka yi nazari, aure da kai ya haramta, dan Allah ka yi tunani.
Kin bar ni yaya zan yi, sarai na guna guni, ba kamar ke kiyo tunani, kama da babata.
Eh, iya wuya kana sona, kuma ni ma kana nan a raina.
Ɗakina kuma, Umma?
Ko dai ko ɗakin mijinki. Duk kowane ya mace burinta ai ɗakin mijinta ko? Na san kuma kina so za ki koma. Na haka sai ki ƙoƙari ki shirya. Shawaran da zan baki shine idan kin koma ki yi ƙoƙarin kauce ma duk wani abin da zai kawo saɓani tsakaninki da mijinki. Kuma ki yi ƙoƙarin yi ma mijinki biyayya. Kin ji ko?
To Umma.
Ki ƙoƙari ki shirya, bari in shiga daga ciki ni ma ɗan kinsa abin da zan yi.
To Umma.
Wato Abdul, na ji duk matsalolinku kuma na zauna sosai na yi nazari a kansu. Na so a ce zaman nan da za mu yi malam yana zaune tare da shi za mu yi wannan zaman. To amma duk da haka na kira shi a waya, ya kuma faɗa min cewa babu matsala, idan ya dawo nan da kwana 2 zai warware mana duk matsalar. Saboda haka abin da nake so da kai, ka tashi ka ɗauki matarka ku tafi. Bayan kwana 2 in malam ya dawo, mu kuma za mu zauna a ga an magance dukkanin kowace irin matsala ce.
Na gode.
Tashi ka je ka ɗauki matarka.
Allah ya ji kan magabata.
Amin amin. Babu matsala. Tashi ka je. Na so a ce mu ne muka je muka samu malam. Ba malam ba ne ya taso ya zo ya same mu. Amma saboda lamari na rayuwa, gashi malam ya zo kuma domin a samu mafita.
Haka ne Alhaji. An aka ce al'amari ne na aikin Allah, ai babu zancen wai ka tsaya. Dole ka taka ka je domin haƙƙinka ne a matsayinka na malami, ka je duk inda wata matsala take ta addini ka je ka warware ta. Domin su malamai su ne magada annabawa, shi yasa ake cewa al'ulama'u hum warasatul anbiya. Kuma shi wato tun farkon faruwar al'amarin na so a ce ina nan. To amma yanayi na da'awa da muke zuwa da sauran 'yan al'amurori na addini da kai saƙo inda bai je ba gefen ƙauyukan nan namu, Shine ya jawo wato ban zo da wuri ba. To amma shi hukuncin Allah baya canzawa, ko yaushe yana nan a inda yake, kuma a nan haka ake yin sa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Abdullahi, hakika game da wannan al'amari ka tafka babban kuskure kuma ka aikata haramci, domin duk wanda ya siffanta matar shi da mahaifiyar shi, wannan yana nuna cewa a yayi saki ga matarsa, ba kuma zai dawo ya kusance ta ba har sai ya yi abin da yake na kafara. A wannan shine ya zo a cikin Alkur'ani, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake faɗe, yake cewa lallai waɗanda suka siffanta bayan iyalansu da na mahaifansu, hakika sun aikata haramci, kuma wannan mata lallai ta haramta a gare su sai har idan an zo da abin da yake na gyara a ciki. To a cikin littafin Ahmadu Sawi akwai hadisi da Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa hanyoyin kafara na wannan abu da aka aikata wato guda uku ne. Na farko, in ma dai shi wanda ya aikata wannan abu ya yanta baiwa guda ɗaya. Na biyu ko shine ya yi azumi guda 60 mutatabi'aini a jere, ma'ana a azumin wata 2. Na uku shine ya ciyar da miskinai idan ba zai iya azumi ba, adadin wannan azumin da zai yi guda 60. A wannan shine hukuncin da Allah da Manzon Allah suka yanke dangane da gyaran irin wannan al'amari idan ya faru. Don haka idan ana son gyaran wannan abu, dole a cikin ukun nan, ko da yake na farko ya saraya, domin a yanzu babu zancen bayi ballantana a yanta. Don haka a cikin biyun nan dole Malam Abdul ya ɗaya, imma ya azumi ko kuma ya ciyar da miskinai. Wannan shine hukuncin Allah akan labarin.
Gaskiya ne. Abdul, ka ji irin hukuncin da ya hau kanka. To shin wanne za ka yi? Ciyarwan za ka yi ko kuwa azumin za ka yi?
To Abba, naji, amma to fi sabilillahi, kamar yadda Abba kuka sani cewa ina da lalura ta cutar yunwa. To amma to akramakallahu, na ce duk da dai ina da lalura ta ulcer kenan, zan iya shi azumin ko kuma ko kuwa dai, to ban dai sani ba.
To a'a Malam Abdul, ai babu tilas a cikin addini. La ikraha fi din, qad tabayyana rushd min al-ghay. Addini kullum abin da yake nema shine maslaha ta al'umma. Don haka maslaharka shine kada ka yi azumi, ka yi ciyarwa, domin yin azumin zai iya sa matsala a lafiyarka. Wannan shine.
To shikenan, insha Allah zan ciyar insha Allah.
To alhamdulillah Malam, mun ji daɗi matuƙa. Mun gode sosai kamar yadda ka zo kuma kai mana ƙarin haske akan wannan lamari. Saboda haka ai mana addu'a.
Kafin malam ya yi addu'a, malam mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara sani.
A ba komai hajiya, ba komai. A bai kamata kuma fa ya kusance ta ba har sai ya cika wancan sharaɗi shine. Eh, ba komai hajiya. Ubangiji Allah ya ganar da mu gaskiya. Abin da ya kamata kullum ga samari shine su riƙa tafiya suna neman ilimi. Ba don komai ba, wannan rayuwar da kake gani, abin da ma Allah Subhanahu wata'ala ya ce wala taqfu ma laysa laka bi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kana kullu kana anhu mas'ula. Wayannan gaɓoɓi da Allah Subhanahu wata'ala ya lissafa lalle ababen tambayo ne ga abubuwan da suke aikata. Kada ka shiga abin da baka sani ba. Ya kamata a nemi ilimi na zamani, amma lallai ka ai sakaci da na addini. Wannan shine. To sallu ala nabiyil karim.
Soyayya na afka, don Allah ka yi nazari, aure da kai ya haramta, don Allah ka yi tunani. Yanzu ni dole ne zan barka, addini ne ya so da haka, haƙuri ka sa shi a ranka.
Su kin san wani abu?
Kai sai wata
Gaskiya na yanke wata shawara.
Allo zan je in samu na koma makaranta. Makaranta allo. Saboda gaskiya jahilci ciwo ne.
Allo kuma? Taɓɗija. Lallai za a ga babban zakara a cikin 'yan tsaki. A.
Ai ba magana zama ƙaton zakara ba ne a cikin 'yan zaki. Magana faɗa gaskiya ne. Saboda kin ga idan ba da ban Allah ya kiyaye ba, jahilcin nan da ta nufi ya kashe ni da raina. A wannan lokacin sai ki ga mutum yana tafiya. Kamar mutum gashi dai a siffanci za a gan shi mutum. Amma kuma mutum mutumi ne. Saboda ba ilimi kan fanko ne. So kin ga bai kamata in ci gaba da kasancewa a haka ba. Ya kamata na koma makarantar addini domin na samu ilimin addini. Ko kuwa kika ce?
Haka ne. In ban da abin ka dalin, ai ni ma ya kusa kashe ni. Kai dai Allah ya kyauta na gaba kawai.
Amin ya Allah. Yanzu dai kuma ya wuce.
Ai ka sani. To shi kenan. Mu wuce ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثا.
Bismillah.
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. Ya.
Yau, eh na zo. Yau ba za a yi bacci ba kenan, kwanan karatu za a yi.
Ke dai bari. Ina so in karasa haddace wannan suran ne, sura kaɗan in gama. In na gama zan shigo, okay? Na san kina missing now. I'm sorry.
Barin tashin koma. Kar gari ya waye. Ka ce ni na hana ka karatu.
Ba komai. Ba zan ma ce kika hana ni.
Wayo Allah.
A tashi lafiya. A tashi a hankali.
Ka shigo. A dariya kake mu?
I'm sorry. Bismillahirrahmanirrahim. وكنتم أزواجا ثلاثا فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode ma. Kai ne abin godiya ya Ubangiji na. Da ka min ni'ima, ka cire daga cikin duhu na jahilci. Ka nuna min hanya mai haske ta sanin addinin ka daidai gwargwado. Allah na gode maka. Babu abin da zan ce Allah sai dai godiya. Allah na gode maka. Na gode Allah. Ya Ubangiji Allah ka ji kan mahaifiyata. Kai mata rahama Allah. Ka haska kabarinta. Ka sa ta huta. Ya Ubangiji Allah ka ƙara min ƙaunar matata a cikin zuciyata. Allah ka sanar da mu lafiya. Ka ba mu zuriya ɗayyiba ya Allah. Alhamdulillah.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mun gode maka.
Eh, iya wuya kana sona, kuma ni ma kana nan a raina. Duk sanda nake
Sannu ku da zuwa fa.
Dole ne
Suhaila, ya jikin naki?
To, jiki alhamdulillah, ana nan ana ta ja.
Allah ya raba lafiya.
Ai bai ma kamata in amsa miki ba. Ai Binta tafi ki kirki. Ke ko leƙo ni ba kya yi.
Haba.
Allah sarki Sahila, ba haka ba ne ba. Kin san yanayi na karatu, ban da lokacin kaina. Ki tambayi Bintan, ita ma za ta faɗa miki. Kwata-kwata yanzu ban da lokacin kaina. Ya dace ma akwai lectures da ya dace in yi attending, amma na ce lallai lallai sai na samu lokaci da yau na zo na ganki. Ki yi haƙuri da Allah, kin ji?
Na gode sosai, Allah ya taimaka. Ba komai wallahi, ya gida?
Lafiya.
Binta, kowa lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla.
Kin ga dama ina towa ne sai na ga mai kantu a hanya. To sai na ce bari in tuwo miki da shi, don na ji an ce idan mace mai ciki tana cin kantu, ɗan da yake cikinta zai ƙara basira.
Ke dai.
Gaskiya take faɗa.
Kai kai kai.
Yawwa.
To to to. Kin gane tun safe nake kwance ana. Ba na sha'awan komai, na kasa cin komai, amma ina jin ƙanshin kantin nan. Har raina ya biya wallahi. Kai, na gode sosai wallahi. Kun kyauta mu.
Haba likita, kai sauri mana, ina ma magana tun ɗazu, ba ta ba ta lafiya ba. Ya kana min magana wai in jira in jira, me zan tsaya in jira? Kaga da Allah, bari in ɗauko ta in kawo maka ita. Instead of in tsaya ina ta jiran ka kawai baka zo bayan tun ɗazu kana ce min ga kanan. Haba da Allah.
Iye, kin ga yaro. Tubarkalla masha Allah. Kyan ɗa dama an ce gaji ubansa. Wannan yaron ai da babansa yake kama. A'a.
Umma.
Eh.
Yaron nan fa da ni yayi kama. Ba wani kamar da yi da baban shi. Hannun shi dai kawai irin na baba.
Kin ga min ƴaƴa da rashin kunya, ƴaƴan zamani. To kuma dai menene, Allah dai ya raya mana, Allah ya shirya shirin addinin musulunci. A'a. To ya jikin naki, ba daidai wani matsala ko?
Eh, ba wani matsala, matsalar ɗaya ce. Gaɓɓai na sai ya dinga ciwo.
To ai kuma dama wannan sai a hankali, don duk wanda ya haihu dole sai ya ɗan taɓa wannan. Bari a kira wannan nurse ɗin sai ta zo ta duba magungunan da za ta baki ko? Bari in je in duba in gani. A'a, na fa yi miji.
Wata soyayya na abuka, mata ta ki agaza mu, rabuwa da ke bai zan iya ba, dan Allah ki taimaka mu.
Wata soyayya na afka, dan Allah ka yi nazari, aure da kai ya haramta, dan Allah ka yi tunani.
Kin bar ni yaya zan yi, sarai na guna guni, ba kamar ke kiyo tunani, kama da babata.
Eh, iya wuya kana sona, kuma ni ma kana nan a raina. Duk sanda nake ma raina, dole ne za mu yi rabewa. Soyayya na afka, dan Allah ka yi nazari, aure da kai ya haramta, dan Allah ka yi tunani.
Me yasa za mu yi rabuwa? Dan Allah ki dubawa, ki nazari kin ji ƴar uwa, ban yi saki a gare ki ba. Wata soyayya na abuka, mata ta ki agaza mu, rabuwa da ke bai zan iya ba, dan